Ku ji cewar an yanka ta tashi. Dattawan gudanarwa na ƙungiyar 'yan kasuwar filin Idi sun barranta kansu da kalaman da suka ce a jiya wasunsu sun yi, suna masu cewar sun yi abin da suka yi ne gaba gaɗi ba tare da neman shawararsu ba. Hasali ma su kaɗai suka yi kiɗansu suka yi rawarsu. Dattijan nan da ke gadin makabarta shi da mutanensa sun roƙi gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf da ya samar musu da tsaro a makabartar, matuƙar dai ana buƙatar su ci gaba da aikin na haƙar kabari. Suna masu cewa saboda baƙin jinin aikin da yawa ma dai sai ka kewaye unguwa karkata kaf a yanzu baka samu mai haƙan kabari guda 10 ba. A dakace mu. Masu sauraro, assalamu alaikum, sannunmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira da 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Hausawa kan ce rai bakon duniya, haka zalika idan ajalin ya matso ko babu ciwo sai an tafi. A yau ma dai mai sauraro shirin sai dai a karɓa da haƙuri, domin kuwa za mu faro ne da batun mutuwa. Yadda yanzu haka dai aka yi jana'izar wata mata bayan da aka yi mata yankan rago har cikin gida a wani lamari da rundunar 'yan sandan jihar Yobe ke cewa tuni suka shiga farautar waɗannan 'yan ta'adda domin dai su girba abin da suka shuka. Kamar da yadda Aisha Rabi'u Musa ta rawaito mana.
Magidancin mai kimanin shekaru 43 a duniya da ke garin Damaturin jihar Gombe da tuni jami'an 'yan sandan jihar suka cika hannunsu da shi kan zarginsa dumu-dumu da sa hannu wajen mutuwar matarsa mai kimanin shekaru 42. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar DSP Dungus Abdulkarim ya tabbatarwa da manema labarai afuwar wannan lamari, wanda ya ce a yanzu haka ma suna kan gudanar da bincike. DSP Dungus ya ce magidancin na tare da matarsa a ɗaki a sa'ilin da miyagun matasan 'yan yau suka shiga ɗakin nata, har ma dai suka soke ta a wuya, a lamarin da hakan ya sa ta zubar da jini mai tarin yawa, wanda a nan take ne dai kafin a farga tuni dai rayye halinsa. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ya ce rundunar tuni ta yi nisa wajen gudanar da bincike game da wannan mummunan lamarin domin dai gano waɗanda ke da sa hannu cikin wannan aika-aika. Ya kuma ƙara da cewa duk da yankan da aka yi wa mamaciyar bai kai ga makogaro ba, amma ya shafi jijiyoyin da ke kai jini zuwa kanta, ta yadda ya ce babu wata dabara da za a iya yi mata a lokacin da za ta sanya ta ta rayu face dai ikon Allah. Ya kuma ce kawo yanzu dai cikin binciken da suke ci gaba da gudanarwa ba su gano abin da aka sa aka yanka ta da shi ba, a cewar rundunar. Kuma dai su waɗannan ma'aurata sun kasance ma'aikata ne a jami'ar Yobe da ke garin Damaturu. A ƙarshe dai rundunar ta bayyana cewar da zarar dai sun kammala bincike kuma suka cika hannunsu da waɗannan matasa da ake zargi, to babu shakka za su gurfanar da su a gaban kuliya domin dai fuskantar hukunci daidai da abin da suka aikata. Da suka ce dama dai tuni mijin wannan mata yana hannunsu, sauran waɗancan matasa dai kawai ake jira. To sai mu ce Allah ya kyauta, ya bayyana waɗannan ɓata gari, ya kuma shiga tsakanin nagari da mugu.
A gaida Indo ta lida mai abin mamaki. To anan kuma an yi kira ga mata da su dinga sauƙaƙa wa kansu da kuma tausaya wa mazajensu, musamman ma dai a lokacin da aka zo batun shagalin biki. Wannan kira dai ya fito ne daga shehin malamin nan Malam Ibrahim Khalil a nan Kano, inda ya ce akwai dai buƙatar a ci gaba da ankarar da matan yadda za su tausaya wa mazajen nasu, musamman dai idan aka zo batun biki. Malam Ibrahim Khalil ya ce a al'adance dai duk sadda aka zo batun biki mata kan saki jiki a yi sha'ani yadda ya kamata. To amma dai a irin hakan ne dai idan aka zo batun anko, wato dai irin salon nan na nuna mu ma fa muna da dangi, akwai dai buƙatar matan su dinga amfani da abin da ya sawwaka. Yana mai cewa da yawa yawa matan da sukan yin ankon matsin lamba ce ke sanya mazajen nasu su yi musu, amma dai a lokuta da dama ba tare da sun su ba. Yana mai cewa sinadarin ci gaba da ɗorewar zaman aure mata ta dinga sauƙaƙa wa mijinta tare da ƙin ɗora masa abin da ya fi ƙarfinsa.
Ba uwa ce take zuga ta ba kuma take juyar mata da kai, inda tana da hankali ce a'a kin ga dai gaskiya mijin nan nawa ba shi fa da hali, yawwa ni kan ba zan dora masa wahala ba, kuma halin da ake ciki yanzu a ƙasa kowa ya sani, da haka ni ba zan kuntata masa ba. In yana da hali ya bayar shi kenan, ba da hali shi kenan. In kuma kin ga dole sai na yi ankon nan, ke ki siya ki bani. In ta tsine mata ta tsine wa banza, ba za ta kama ta ba. Wato matsaloli ne ga sunan. Na ɗaya dai wannan ashobi yana tsine masa, kuma gaskiya ne kowa ma ya tsine wa ashobin nan ba laifi ba ne. Saboda wannan ashobin nan wato ba rahama a ciki, ba tausayi a ciki, babu alheri a cikinsa. Da can abin da muka sani babbar ƙawa da amarya su biyu ne rak za su yi anko, su biyu rak, ita amarya ta yi anko, Da ita da babbar ƙawa su kenan, sai yara ƙanana 'yan shekara 5, 3, dugui dugui wanda suke su suna sha'awar abubuwa, a siyo musu anko saboda iyarsu ko a ɗinka musu iri ɗaya ba irin na yarsu ba. To sun je sun ɗauko al'adar Yarbawa da Inyamurai. Wannan tun daga jamhuriya ta biya ka ɗauko mana wannan ciwo ya dinga taho a hankali. Da aka zo majalisar Legas, 'yan arewa suna zuwa Legas a matsayinsu na 'yan reps da 'yan sanata. Daga nan suka ɗauko mana ɗaurin aure Lahadi da Asabar da Juma'a. Daga nan suka rushe mana al'adarmu na ɗaurin aurenmu na Alhamis da yi da safe. Suka je suka ɗauko al'adun Yarbawa da Inyamurai, shikenan suka zo da ɗaurin aure Asabar, Lahadi, Juma'a. Kaga daga can suka ɗauko. Daga can suka ɗauko mana wannan anko. Daga can suka je suka ɗauko event center. To kaga a hankali a hankali mun fita daga matsayinmu mun shiga matsayin waɗansu. Ai gaya ma agwagwa ma ɗin, ita agwagwa tana son ‘ya'yanta. Kawai dai ta je ta tirgiɗe ne ba ta tafiya mai kyau.
Gaskiya ne.
To ga gani wannan ashobin nan kuma sannan masu kuɗi su kuma yanzu sun zo daman al'adar masu kuɗi kenan da kuma 'yan boko mazansu da matansu, su kuma gama sai su je su ɗauko ashobi mai tsadar tsiya. Da can ma da aka fara ashobi mai arha ake yi, tunda dama baki isa ki sa shi sau biyu ba, za a yi miki gori. Ashobin nan fa na bikin wance ne fa ta sa, ita ma ba ta son ta sake sa shi, sai ta bar shi a zaman gida ko ta ba yara. Yanzu sai aka shiga ɗauko ashobi mai tsada, kuma ba a tsaya ma a ƙwaya ɗaya ba, sai a yi wai na kamu daban, na wace ce daban, na wace ce daban. To kaga wannan ga wani Arabian night, ga wani wace ce night, ga wani waye. Kaga duk waɗannan ɓarnatoci ne da aka zo shi talaka da ba shi da lissafi, shi kuma abin da ba zai iya ba shi, ita kuma mace kuma yar gasa ce, yar burgewa ce. To kaga sharrin wannan ashobin kenan.
Malamin daga bisani ya ƙara da cewar ba laifi ba ne idan an zo biki a saki jiki a girgije a kuma cashe, domin kuwa lamari ne daga bana sai baɗi, amma fa ya kamata a dinga sara ana duban bakin gatari.
Na biyu, ita daman mace abin da yasa ake cewa tana da raunin hankali saboda ba ta lissafi. Kaga matan nan ba ta la'akari da ƙarfin mijin yarta ko rashin ƙarfin mijin yarta. Ba ta la'akari da mutuncinta, meye naki nake ce sai dole an je gidan biki an yi ashobi, saboda kawai so take ta nuna iko da ƙasaita. Shi yasa ita mace in ta sami iko da ƙasaita ake jin tsoronta, saboda ba ta tausayi. Tana yin abubuwa ne na galla, kuma tana ƙara azabtar da kai, tana ƙara shiga, tana ƙara jin daɗi. To kaga ba daidai ba ne abin da iyayen mata suke, da za ta shiga cikin harkar mijin yarta, tana tilasta yarta tana yin abin da mijinta ba zai iya ba. Kuma idan an sako ta, labarin duniya ya fantsama ga dalili, ai ma an mara mata baya da an kwambi kowa zai gane kuskurenta, ita ma yarta za ta shigo. Da kada ka sake ta, kai dai kawai ka tsaya in kana da halin ashobi ka yi haƙuri ka yi, tunda haka kana son matarka, domin wannan yabon da kai mata ba magana ce tana da hankali ba, magana ce na kana son kayanka. Yauwa, kuma ka ake so da miji ya so matarsa.
Allah ya gafarta malam. To da fatan dai sun ji za kuma su faɗaka, domin dai ko babu komai ajiya maganin wata rana. Bari kuma mu je ga ci gaban korafin nan da ajiya mai sauraro muka fara kawo maka, yadda wani bawan Allah da ke haƙan kabari a makabartar Court Road da ke nan Kano ya roƙi gwamnan Kano da ya samar musu da cikakken tsaro a waccan makabarta, biyo bayan abin da suka ce ɓata gari na neman ganin bayan su ma baki ɗaya. Har wa yau dai ajiyan kaji yadda mai sauraro wannan bawan Allah ke bayyana yadda wasu katti suka tara masa na jaki, wai dan kawai yana hana su shigowa makabarta su shoshale. Malam Muhammad Bello ɗan Wali mai shayi da yanzu ake wa lakabi da mai haƙan kabari ya bayyana cewa aikin nan dai su suka sanya kansu domin dai neman dacewa ga mahalicci. To amma fa irin wannan barazana da 'yan yau ke musu, suna dai fata ko da ba su samu ƙarin ɗan abin kaiwa baka ba, a dai samun musu da tsaro yadda za su ci gaba da gudanar da haƙan kabarin, domin kuwa komai dai faɗin gona akwai kunya ƙarshe.
Sunana Muhammad Tukur.
To nan muna ina kenan?
Muna makabartar Gyaɗi-Gyaɗi.
Na'am. To baba, kamar yanzu za ka yi shekara nawa a duniya?
Shekara ta 60. Matsalolinmu ga abin da ake matsalolinmu a ciki. Yanzu ya gamana ya dawo ma ana ma dukan ɗan uwanmu. Bai ci ba bai sha ba.
Ku ma'aikatan makabartar?
Mu ma'aikatan makabarta. Saboda haka muna son hukuma ta shigo lamarin abin nan ɗin nan.
Wai laifin me kuka yi musu?
Ba laifin tsaye na bare na tsauni. Mu mun za mu hana su wai abin nan walwala saboda muna kare musu abin nan ɗin nan. Gurin inda suke abin nan rayuwa.
Me da me suke yi?
Shaye-shaye suke yi.
A nan a cikin makabarta?
A cikin makabartan nan shaye-shaye suke yi. Suna zuwa ga da 12 zuwa ƙarfe 1.
Kuma suna barin nan wajen ƙarfe 3 ko ƙarfe 2 na dare.
Me kuke so yanzu hukuma ta yi?
Hukuma muna so ta yi mana ƙoƙari dai ta shigo ciki. Ta maganta mana abu. Amma in ba haka ba, to mu sai mu haƙura da aiki.
To da fatan dai waɗanda aka yi domin su sun ji za kuma su kula. To anan kuma gamayyar iyayen ƙungiyar nan ta 'yan kasuwan nan na filin Idi sun bayyana cewa kalaman da ajiya aka jiyo wasu 'ya'yan ƙungiyar ta bakin lauyan suna yi na cewa sun kai ƙarar tsohon gwamnan Kano Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf sai kuma sakataren gwamnatin Kano Dr. Abdullahi Baffa Bichi gaban kwamishinan 'yan sanda sun yi waɗancan maganganu ne a raɗin kansu ba tare da iyayen ƙungiyar ma sun san abin da aka yi ba. A jiya ne dai aka jiyo 'ya'yan ƙungiyar ta bakin lauyan su Barista Ma'aruf Muhammad ya kasai na bayyana cewa sun rubuta takardar ƙorafi zuwa ga kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano akan gwamnan Kano sai kuma tsohon gwamnan Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma ƙarin wasu mutane, suna mai roƙon kwamishinan da yi wa Allah da annabinsa ya yi bincike kan abin da suka kira kalaman tunziri da har ta kai ga gwamnan ya rushe musu shaguna, rusau ɗin da kuma yin sake da wuya aka daka wa dukiyoyin su wawa. Ɗaya daga cikin dattawan ƙungiyar Ibrahim Ammana Abdulkadir yana mai cewa ko kaɗan waɗanda suka shirya waccan kitimarmura a jiya ba su shawarci iyayen ƙungiyar ba, don haka ne ma suke cewar sun yi waɗancan kalamai ne ya ƙashin kansu su su kaɗai ba tare da sun shawarci magabata ba. Yana mai cewa a madadin dattawan ƙungiyar kuma waɗanda suke da ruwa da tsaki a wancan waje suna masu Allah wadai da wancan yunkuri da wasu da ya kira autan fuka-fukai a ƙungiyar suka yi, suna masu cewa ko kaɗan ba su ma san da waccan magana ba. Wanda kuma da hakan ne muke karkare shirin na wannan lokaci, sai kuma wakilanmu da kuka ji muryoyinsu suka kuma taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji, musamman ma dai Aisha Rabi'u Musa, Maryam Sa'idu Tudun Wada Brigade, sai kuma Mustapha Abdullahi Kofar Na'isa, sai kuma Khadija Ahmad Ismail da ta taimaka da sanya namujiya. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Firimiya Rediyo nake mana fatan saduwar alkai.